Duk 5 ga watan Ogas a duk duniya ana gudanar da makon karrama shayar da nonon uwa na duniya domin jaddada muhimmancin shayar da jaririn nonon uwa, musamman a farkon watannin haihuwa. Masana kiwon lafiya sun bayyana cewa nonon uwa na farko na aiki tamkar rigakafi ne ga jarirai, domin yana ƙara musu ƙarfi wajen yaƙar cututtuka, sannan kuma yana taimakawa wajen haɓaka ƙwaƙwalwarsu cikin sauri da inganci. Sai dai duk da irin waɗannan alfanu, ba dukkanin mata ke samun damar shayar da jarirai ba. Wasu kan fuskanci matsaloli da dama waɗanda ke hana su ci gaba da shayarwa yadda ya kamata. Don haka gina tsarin tallafi mai ɗorewa na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da cewa ba za a bar iyaye mata su fuskanci waɗannan ƙalubale su kaɗai ba. Wannan na nufin samar da damar tuntuɓar ma'aikatan lafiya da suka samu horo na musamman kan shayarwa, manufofin wuraren aiki da za su ba wa uwa damar shayarwa ko fitar da nono ba tare da tsangwama ba, hanyoyin tallafi daga al'umma da ke taimakawa mata har bayan haihuwa. Idan mata sun samu goyon baya daga dukkanin ɓangarorin, za su sami ƙwarin gwiwa ci gaba da shayar da jarirai. Wannan kuwa yana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa lafiyar jarirai da ƙarfafa jikinsu tun daga ƙuruciya. A wannan mako na musamman muna tunatar da kowa cewa lafiyar jarirai na farawa ne daga cikakken tallafi daga uwa. MGR Broadcast na kira da mu haɗa hannu domin gina al'umma da taimako da fahimta ga buƙatun iyaye mata don shayar da jarirai nonon uwa. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.